Yaro ɗan shekara 12 ya buga babarsa katako a ka don ta hana shi waya ya yi game.
Lauya mai kula da ta ce dole sai ya girbi abin da ya shuka. Wannan da wani labari ne wanda wani yaro ya zo ya ga wata baya buga masa katako aka buga mata katakon ke da wuya, yaron ya ɗauki wayar ta je yana yin game. Wai daman shi wannan yaron ya mata wannan abu ne domin ya samu damar ɗaukan wayar ta yi game da ita. Bayan ya yi wannan abin, ashe kyamarar tsaro ta ɗauki rikodin duk abin da ya faru a gidan. Wannan baban nashi yana dawo ɗauki maza ya ɗauki wannan mata ya kai ta asibiti, amma kan ajiyar ya yi halinsa. Sunan wannan yaron da ya Johnson, bayan ya buga mahaifiyar tasa abu aka, bai kira kowa ba domin a kawo agaji, ya ɗauki waya ya ci gaba da game ɗinsa dai. Babansa yana dawowa sai ya fuskanci cewa akwai matsala, nan fa ya kira 'yan sanda domin a kawo agaji, ya sha ma laifin ba na yaron bane. Daga nan fa 'yan sanda suka ɗauki wannan mata suka kai ta asibiti. Likitocin sun bayar rahoton cewa ko da an kasa da wuri ba lallai ta rayu ba, domin kuwa jini ya haɗe a kwakwalwarta, wanda hakan ya sa ba ƙaramar sa'a za a yi ba a kawo ta domin a ga ta rayu. Kowa ya ta ba yaron bane ya buga mata abu aka 'yan sanda, amma bayan bincike da suka gano cewa ashe fa yaron shi ya buga wa na babar tashi abu akan ta. Kuma sun samu wani rahoton ne sakamakon bibiyar CCTV kyamara ta wannan gida. Nan fa aka hango uwa tana waya, yaron ya biyo ta baya ya samu ya buga mata wannan abun aka. Bayan 'yan sanda sun kama wannan yaron, to matsalar shine yaron shekararsa 12. Saboda haka yaron bai cancanci a mai shari'a ba saboda yaron yana da ƙarancin shekaru. Amma fa lauya mai ɗauke da wannan ƙara ta ce dole ta hukunta wannan yaron. Shin masu kallo, wannan yaron ya cancanta a hukunta shi ko yaya? Amma masu kallo, zan so gaya min ra'ayinku a comment section. Ma'aikacin filin jirgin ƙasa ya taimaki wata mata. Saura kaɗan jirgin ƙasa ya buge ta ya janyo ta. Amma kun san abin da zai baku haushi? Wai ta shigar da shi ƙara domin ya taɓa jikinta ba bisa ka'ida ba. Kai, anya kuwa, amma fa inda a Najeriya ne da kin ci ubanki. Wanda wannan abin a turanci ake ce masa sexual harassment. Amma wani ma'aikacin police mai suna Angel ya bayyana wa kotu cewa ta to tana tafiya ne tana daddanna waya. Ba ta kallon gabanta ko kaɗan, jirgin ya zo ya buge ta, amma wannan gayan ya taimake ta. Yanda wannan ma'aikacin mai suna Daniel ya maza maza ya riƙe ta kafin ta faɗa jirgin ya buge ta, ya maza ya riko ta janyo ta waje. Wanda ni na san a tunanina idan da bai taimake ta ba, tuni jirgin nan ya kashe ta. Wannan abin da ya mata ya kare ta, tuna an samu mummunan hatsari a wannan tashar jirgin. Amma fa wannan mata mai suna Jessica ta tsaya gaban kotu tana bayyana cewa ita fa abin da ya mata bata bai kyauta mata ba, domin ya taɓa wani ɓangare a jikinta inda bai dace ba. Amma fa a ganinta, inda ta bayyana wa kotu cewa ba shi da hurumi ko alhaki da ya taɓa jikinta ba tare da ta sani ba, ko in ce ba tare da izininta ba. Ɗimbin mutane a social media suna cewa wannan mutum fa ya taimaki rayuwarta. Jama'a da dama na ganin duk da haka abin da ya mata ya kamata a bi ka'ida kafin a ce an yi wannan abin. Shi dai wannan ma'aikaci mai suna Daniel ya bayyana wa kotu cewa shi ya fa yi wannan abin ba don ko ba sai don ya taimaki rayuwarta. Shin masu kallo, ko in ce masu sauraro, a ganin ku shin wannan ma'aikaci ya kita mata haddi? Ku ga min ra'ayinku a comment section. Jaruman Amurka guda huɗu wanda suke da yara masu larura ta musamman. A na ɗaya kuma muna da Colin Farrell. Yana da yaronsa, amma yaron fa iya da larura. Ya kashe maƙudan kuɗi domin yaronsa ya dawo daidai, amma ina, a haka Allah yake so ya ga kayansa. Ya fitar da shi ƙasashen waje domin neman masa magani, amma ina, ba abin da ya canza dai. Idan mu ne kuma sai da mu ce da sauƙi. A na biyu kuma muna da Sylvester Stallone. Shi ya haifi ɗansa, amma fa ba zai iya magana da wannan yaron nasa ba. Ya zama dole sai da ya koyi yadda zai yi magana da wannan ɗan nasa. Kuma wannan ɗan nasa an haife shi da wata larura wacce da larurar tasa tana da wuyar sha'ani. Amma ya zauna likitoci domin su sanar da shi ya zai magana da ɗansa. Hankali sai da ya haƙuri ya koyi yadda zai magana da ɗansa. Jaruma ta kuma da Toni Braxton. Ita ma wannan jaruma tana da ɗan da take da buƙatar ta musamman. Amma ta bayyana a duniya cewa ta yi wannan ɗan nata ba zai hana ta yin abin da ta ga dama a rayuwarta ba. Ta ci gaba da gudanar da harkokinta kamar yadda ta saba. Saboda mawaƙiya ce wannan matar. Ta bayyana cewa idan ba ta wannan sai za ta samu kuɗin da ta iya ɗaukar nauyin kanta da kanta. A ta huɗu kuma muna da Kidi Price. Ɗanta ya kasance wanda ke special need, wato disorder. Wannan cuta ta mai shi yadda ke san ƙaramin yaro yake abu kamar ƙaramin yaro. Amma wannan mahaifiyarta ta ci gaba da bi da shi kamar yadda ya kamata. Kuwa ta ce wannan ɗan shine fa rayuwarta. Bayan haka tana amfani da bayyana domin ta nuna a duniya cewa Allah babu yanda baya ikonsa. Kuma irin wayannan yaran kyauta ne daga Allah.